Misbah, Episode 46, Episode na 46. Wucewa ya kai tsaye ɗakin, ya murɗa ƙofar, ya ji ta a garƙame. Tabbas ya san akwai tsiya tsakaninsa da Bahijja. Ƙyale ta yi, ya bata lokaci zuwa wayewar gari. Idan ta huce zai mata bayani su fahimci juna. Wannan ne dare na farko da suka taɓa raba wurin kwana. A wannan daren dukkansu sun kwana da zogin zuciya. Dini ya dinga mamaki da tunanin irin yadda Farida ta sauya, wadda sam da ba haka take ba. Tana son kutsowa cikin rayuwarsa ta wargaza masa gida da kwanciyar hankalin da ya samu. Ta fi kowa sanin cewa shi mata biyu ba ra'ayinsa ba ne, mace ɗayan nan ta ishe shi rayuwa aure. Bahijja kuwa ita ce abokiyar rayuwar da Allah ya zaɓa masa, wadda rayuwarsu da tunaninsu suka zo ɗaya. Allah ya masa sauyi na alheri. Hakanan yadda Bahijja ta riƙe ni da muhimmanci da amana, ta sadaukar da rayuwarta a kaina, ta riƙe ni, ta kula da ni, ta fahimce ni, ta fahimci yanayin rayuwata da tunanina, ta bani goyon baya, ta bani natsuwa da kwanciyar hankali, har na samu abin da nake so a rayuwa. Na sha shiga haƙƙinta da lokacinta saboda muradina da ayyukana a rayuwa. Akwai kyakkyawar fahimta da sadaukarwa a tsakaninmu. Ina alfahari da mace irinta, kuma zan kare mata haƙƙinta da mutuncinta da farin cikinta. Na fahimci kishinta ga Farida, shi yasa ma ban ga laifinta ba, saboda wannan ne karo na farko da muka samu mummunan rashin fahimta. Amma insha Allahu komai zai daidaita kamar kullum. Please Bahijja, yanzu ma ki fahimce ni. Da irin waɗannan tunane-tunanen ya kwana har asuba, ya nufi masallaci, ya dawo, amma har yanzu bata buɗe ƙofar ba. Ya buga, ya yi magana, shiru, har ya ji ransa ya fara ɓaci. Wata zuciyar ya ji tana taso masa, amma ya yi ƙoƙarin danne ta. Ya nufi ɗakinsa, ya ɗauki iPad ɗinsa yana latse-latse, amma abin ya gagara. Ɓacin ransa sai ƙaruwa yake, zuciyarsa na ta saƙa masa tsiya da arziki duka. To a ɓangaren Bahijja kuwa har yanzu tana cikin zafi, ba ta so su yi ido biyu da Dini su yi sa'insa da zai sa su tunzura juna har ya janyo wani mummunan faɗa tsakaninsu ta sa fushi a zuciyarsa. Ɓacin ran miji ga matarsa ba ƙaramin masifa ne a gare ta ba, da haka ta gwammace su ba wa juna lokaci. To Farida kuwa ba sallama ba shiri ta tattara yaranta ta tafi, sai ta zo shiga jirgi ta yi wa Dini text cewa ta tafi a yanzu, amma ya faɗa wa Bahijja kar ta yi dogon farin ciki, tana nan dawowa gaba ɗaya. Idan na dawo gidanka a matsayin matarka Dini, zan cire maka aljanun Bahijja da suka mantar da kai shauƙinmu da soyayyenmu. Zan tado maka da tsohuwar soyayya da tsohon alkawarin da ke tsakaninmu zai cika. Tsaki ya yi, ya kashe wayar, ya yi wurgi da wayar, ya tashi ya wanka. Duk da Lahadi ne bai zuwa gidan gonarsa sai bayan azahar ko da yamma, yakan zauna da Misbah su tattauna matsalolinsu su kasance tare da juna a wannan ranaku na Asabar da Lahadi, sai dai fa in lokacin fitarsa gidan. Don haka tsarinsa Asabar da Lahadi yana fita ne tsakanin azuhar zuwa la'asar, amma a wannan karon haka ya fita da safe ba shiri, don a can ne yake ga zai iya samun sukuni da natsuwa. Jin fitarsa ya sa Bahijja ta tashi ta yi wanka, ta sa wani abu a cikinta, ta shirya, ta duba agogo ƙarfe 10 na safe, ta fito ta yi tunanin za ta samu su Farida, sai ta tarar ba sa nan. Babu an da ke faɗa mata sun tafi tun ƙarfe 7 na safe. Ta yi shiru na ɗan gajeren lokaci sannan ta ce, "Babu an da zan wuce a asibiti nima. Zan leƙa don ban jin daɗin jikina, in na fita ina ga zan ɗan warware. Sai ku shirya abincin rana kafin in dawo, sai mu yi na mai gidan tare ko?" To Hajiya, ta amsa, ta yi ciki. Har ta fita sai ta dawo ta leƙa ɓangarensa, ɗaki da falon ta tattara ta gyara tare da wanke masa bayi. Duk da ba wani datti, amma ƙa'ida ne kullum sai ta wanke.
Ta jima tana tsaye tana kallon ɗakin, irin rayuwar da suke gudanarwa ciki mai daɗi da marar daɗi, ba su taɓa raba kwana ba, wannan ne karo na farko. Haka ta ji abin yana matuƙar mata ciwo, zuciya tana mata zafi. Ta yi saurin fita ta rufe wurin ta nufi asibiti, ta bi tana leƙa marasa lafiya sama-sama. Ita ma dai Lahadin ba ta fita sai da yamma bayan fitar Dini, in ba dai emergency ba ne. Su kansu ma'aikatan sun yi mamakin ganinta a lokacin da ba su saba ganinta ba, saboda sun san rayuwar Dr. Bahijja akwai ƙa'ida. Duk iya ƙoƙarinta ta samu sukuni ta kasa, don haka ta bar cikin asibitin ta nufi gidanta da ke wurin, ta buɗe ta shiga, ta nufi ɗakin karatun ta kai tsaye, tare da ɗauko wasu littattafai da take ganin in ta karanta za ta samu sauƙi. Ban da Baƙin Ciki shi ne littafin da kullum take karantawa in ta tsinci kanta a cikin wannan yanayi, wanda wani shahararren malamin addinin Islama da ke Saudiya ya rubuta shi, inda ya ba da misalai da hadisai da ayoyi tare da rayuwar magabata, annabawa da sahabai. Tabbas wannan littafi ba ƙaramin kore mata kewa da damuwa yake ba. Ta natsu sosai cikin karatun, duk da ta gama littafin, amma kullum in tana karanta shi sabo yake zama mata. Ta yi nisa sosai tana ji yana ratsa ta, ba ta ankara ba sai ji ta yi an waino kujerar da take zaune an jiyo da ita. Dini ne a gabanta, ya sa ƙafa ya take kujerar ya sunkuya gabanta ya ce, "Wai ganin matar tawa ko sai na yanki tikiti ne an bani lasisin ganinta?" Nan ta yi ƙoƙarin danna zuciyarta ta yi murmushi da ke ƙara wa fuskar ta kyau. Ta ce, "Waye isa ya yanka wa miji tikiti ɗin ganin matarsa? Ai wannan mallakinsa ne, Allah ya ba shi halak malak sai yadda ya yi da ita." Ya zuba mata ido, "Ban ga alamar haka daga tawa matar ba. Anya kuwa Dini, ka sake buɗe idanu ka duba da kyau, matarka ba ta taɓa sanya hijabi a tsakaninku, ba ta taɓa ba wani abu muhimmanci fiye da mijinta, in ba bautar Ubangijinta ba. Shi yasa jiya kika rufe min ƙofa, ko me hakan yake nufi?" Ta kau da kai tare da faɗin, "Rufe ƙofar ya fi buɗe ta alheri, saboda idan na buɗe ina cikin zafin zuciya da ɓacin rai, komai na iya faruwa, wanda hakan zai iya janyo min fushin mahalicina. Kina tsammanin matakin da kika ɗauka na rufe wa mijinki ƙofa Allah ba zai fushi da ke ba?" Sai ta miƙe tana kallon shi yana kallonta ta ce, "Na ji na yi laifi, ina neman ka yafe min laifin da na yi maka." Tana faɗi ta wuce ta fara tafiya. Sai kira sunanta, "Bahija." Ta tsaya can ya sha gabanta tare da harɗa hannu. Zuciyarsa na masa zafi ya ce, "Wai me kike ji da shi ne eh? Me kika ɗauki kanki? Na lura da wasu halayya da kika fitar da su wanda ba haka na san ki da su ba." Ta ba shi amsa da cewa, "Kamar yadda ka dinga fitar min da wasu halaye da ban san ka da su ba ba, ko ni ba mutum ba ce, ko ni ba ni da zuciya da zan ji zafi? Kina nufin ‘ya'yan yaya Shamsu ko Farida ba su isa su zo gidana ba? Ban isa in yi magana da Farida ba saboda ke ba kya so? To ni ba na ɗaya daga cikin mazajen da matayensu ke juyawa, komai kuwa son da nake miki ba za ki sa in karkace daga kan daidai ba ko abin da ya kamata. Ko ba komai Farida kamar ‘yar uwa take a gare ni, ‘ya'yanta da nawa duk mun zama abu ɗaya. Shamsu kuwa ni mai iya ɗaukar nauyin matarsa da ‘ya'yansa ne har sai ran da Allah ya karɓi nawaran." Haka ne Dini, kai kanka ka san ba abin da nake nufi ba kenan, sai dai kawai juya maganar don kaucewa manufata. Ƙwarai kana iya riƙe ‘ya'yan yayanka da na kowane, ni ma nawa ɗin yana can hannun wasu, kaga kuwa ba ni da bakin magana kan ‘ya'yan wasu, ni mai iya riƙe su ne tamkar ‘ya'yan da na haifa. Farida kuwa kana iya kula da ita duk inda take, wannan abu ne mai kyau, saboda ni ma da nawa mijin ya mutu, Allah ya kawo ka kana kula da ni, ka aure ni, ka bani mutunci da dangi da komai da bani da su. Kaga kuwa bani da bakin hana ka kula da Farida, ko a gidansu, ko a gidanka, ko a matsayin matarka, ko a gadon baccinka, kai duk yadda kake so.
Wannan halar ɗinka ne, kuma lada za ka samu mai ɗimbin yawa. Ni kuwa ba zan taɓa yi maka baƙin ciki da samun lada ba ko samun abin da kake so, sai dai munafunci da ɓoye-ɓoye ne ba na so. Amma meye na yi min ƙarya cewa ni kaɗai kake so? Tun farko abin da kake so, me yasa ka yaudare ni da cewa ni kaɗai kake so? Me yasa ka yi min alkawarin da ka san ba za ka iya cikawa ba? Me yasa ka jefa ni a yanayi da halin da nake ciki yanzu? Me yasa ka jefa ni cikin danginka kana nuna min ƙabilanci da nuna min Farida takuci? Wani lokacin har a halayyarka kana nuna min kafi kusanci da ita fiye da ni matarka, kafi ba ta muhimmanci fiye da ni, ka mai da ni sha sha sha.